Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini, tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai farin jini mai suna Kare Jini Biri Jini. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar tamu mai suna Gidan Littafi TV dot tuna baya 33 websites, ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawar kaɗawa, sannan kai mana liking, kai mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan kai mana sharing zuwa wasu Facebook da dai sauran social media. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka suka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. A can baya mun tsaya muku inda ake gwabza wani azababban yaƙi tsakanin kowane ɓangare, yayin da kowane ɓangare ya samu nasarar saran kowa sau uku uku. Yayin da aka sake shafe sa'a 2, sai duk makamansu suka lalace, suka yi jifa da su, suka kwarara wasu irin ihu, aka koma gwabzawa da hannu abokan gaba. A wannan lokacin duk su biyun tangaɗi suke yi kamar waɗanda suka sha giya suka bugu, da ƙyar suka ma suke iya kai wa juna hari. Amma wani abin mamaki shine duk wanda wani abokin gabansa ya taho gare shi, sai ka ga ya yi masa kwaf ɗaya cikin zafin nama. Ana cikin wani hali ne Amrita ta shammaci Sarki Joshua, ta zaro wata tsafaffiyar kibiya daga jikinta, ta caka masa a kiɓin ƙirjinsa na hagu. Ko da kibiyar ta nutse a ƙirjin, sai ya kurma ihu, tsalle sama ya faɗa yana shure-shure. A lokacin ne kuma irin wannan abin ya faru ga Sarki Shabal, wato shi ma jarumi Joseph ya caka masa wani tsafaffen mashi a kwiɓin cikinsa, ya faɗi ƙasa yana shure-shure. Faruwar hakan ce ta tsaida yaƙin cak, sakamakon hayaniyar mutane daga kowane ɓangare ana ta shelar mutuwar sarakan. Cikin ruɗewa da ƙarfin hali Amrita da Joseph suka ruga inda iyayensu ke kwance, suka cicciɓe su, suka yaga su suka yafa su a kafaɗunsu, kowannensu ya ruga zuwa sansaninsu. Sa'ad da jaruma Amrita ta shigar da Sarki Shabal cikin tentin, ta kwantar da shi bisa shimfiɗa, yana cikin wani irin mugun hali ne wanda ke tsananin mutuwa da rayuwa, domin da ƙyar yake numfashi, kuma idanunsa suna ta buɗewa da rufewa. Cikin ruɗewa da zubar da hawaye, Amrita ta kai hannayenta biyu kan mashin da ke nutse a kwiɓin cikin Sarki Shabal da nufin ta zare shi, sai ta ji an daka mata tsawa. Cikin sauri ta fasa zare mashin, ta waiga bayanta, sai ta ga ashe Boka Amrish ne. Boka Amrish wani dattijo ne ɗan kimanin shekara 80 da kaɗan, ya kasance amintaccen sarki, kuma shi ne wanda ke jagorantar mutanen birnin Hindu wajen bautar ubangijinsu Giwa. Ba tare da Boka Amrish ya ce da Amrita komai ba, sai ya fiddo wani garin magani, ya buɗe bakin Sarki Shabal ya ɗura masa. Ko da haɗiyar wannan maganin, sai Sarki Shabal ya yi ajiyar numfashi kawai. Sai Boka Amrish ya sa hannu ya zare mashin daga cikin Sarki Saboda zafin zaren mashin, sai da Sarki Shabal ya ƙwale ihu, amma bisa mamaki sai Amrita ta ga jini baya bulbulowa a cikin raunin cikin sarkin. Boka Amrish ya dubi Gimbiya Amrita ya ce, "Inda kin zare wannan mashin kafin na bashi maganin, da nan take zai mutu. Duk da hakan, mahaifinki ba zai ƙara sama da kwana 3 ba a nan gaba a duniya, domin dafin da ke cikin wannan mashin da ya cake shi ba shi da wani magani." Ko da jin haka, sai Amrita ta fashe da kuka. Sarki Shabal ya yunƙura da ƙyar ya tashi zaune, ya dubi Amrita a lokacin da hawaye ya fara zubowa a idanunsa, ya ce, "Ya ke ‘'yata, ki yi sani cewa ko da wannan sanadin ko babu shi, komai daren daɗewa dole ne mu rabu. Haƙiƙa yanzu lokacin rabuwar mu ta zo, amma lallai ba zan mutu ba har sai na ga ƙarshen wannan yaƙin. Ki yi sani cewa shi ma Sarki Joshua mutuwa zai yi, domin kibiyar wadda na baki kika samu nasarar caka masa na ɗauke da wani dafin da ke jikinta yanzu. Ni burina shine duk yadda za a yi ki kashe yaron Yarima Joseph a wannan yaƙin, domin in dai yana raye a doron ƙasa, komai daɗewa sai ya cika burin kakanninsa, ya ci ƙasarmu da yaƙi, ya ɗebo dukiyar nan tamu ta gumakan gowaye na lu'u-lu'u guda 100,000." Sa'ad da Sarki Shabal ya zo nan a zancensa, sai Amrita ta share hawayenta, "Ya kai abbana, ka kwantar da hankalinka, domin kuwa na yi maka alkawari idan ban kashe Yarima Joseph ba a wannan yaƙin, to tabbas za mu yi mutuwar kasko ni da shi." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai ga Yarima Jarhas ya shigo cikin tentin. Ko da ganin shigowarsa, sai Amrita ta miƙe tsaye da nufin ta fice. Sarki Shabal ya kira sunanta ya ce, "Zauna ‘'yata, ina da sauran magana da ke." Cikin sanyin jiki da matuƙar damuwa, Amrita ta koma ta zauna. Sarki Shabal ya dubi Jarhas yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Zo nan kusa da ni ka zauna, ya kai ma'abocin doki." Jarhas ya ce ya je ya zauna kusa da Sarki Shabal, idanunsa cike da ƙwalla alamun tausayi. Shabal ya sake duban Amrita ya ce, "Ya ke ‘'yata, ki yi sani cewa idan na mutu, duk duniyar nan babu mai ƙaunar ki sama da Jarhas. Na san duk irin abin da ke tsakaninku ke da shi tun kuna yara. Babu ƙaunar da bai nuna miki ba, ki kuma babu irin gadar da baki nuna masa ba, domin har sumar da shi kin yi, kuma haƙiƙa ya nufin kin yi nufin ki binne gawarsa a daji, kina tsammanin cewa ya mutu." Ko da jin wannan batu, sai Amrita ta cika da tsananin mamaki, kuma kunya ta kama ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ya kai abbana, ya aka yi ka san da faruwar wannan al'amarin, alhalin lokacin da abin ya faru babu kowa face ni?" Sarki Shabal ya sake yin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Haƙiƙa babu kowa a wajen, amma ni da Boka Amrish muna ganin duk abin da ke faruwa a tsakaninku a cikin madubin tsafi. Ya ke ‘'yata, ni ba zan yi miki dole ba akan ki so Jarhas, amma ina mai sanar da ke cewa babu abin da ya fi komai farin ciki a duniya face samun masoyi na gaskiya. Duk wanda ya rasa masoyi ya yi babbar asara wacce babu abin da zai maye gurbinta. Ina mai shawartar ki da ki so mai son ki, domin kada ki yi nadama kuma ki zub da hawaye a ranar da kika rasa shi. Na sallame ki, sai ki ba mu wuri domin ina da buƙatar na gana da Yarima Jarhas." Cikin matuƙar damuwa da takaici, Gimbiya Amrita ta miƙe tsaye ta fice daga cikin tentin. Ta fita Tana fita, babban abin da ya sanya wa Amrita takaici a zuciyarta shine, don me sarki zai ce ta fita ta ba su wuri shi da Yarima Jarhas? Shin har akwai wani sirri a tsakaninsu wanda sarki ba zai iya faɗa ba a gabanta? Nan dai Amrita ta ƙudurci a ranta cewa ta kowane hali nan gaba sai ta matsa Jarhas ya gaya mata abin da suka tattauna shi da sarki. Haka dai ta shiga cikin tentinta ta zauna tana sake-sake. Sake-saken zuci gami da kuka bisa baƙin cikin sanin cewa mutuwa na dab da raba ta da mahaifinta. A can ɓangaren abokan gaba kuwa, lokacin da shi ma Yarima Joseph ya shigar da Sarki Joshua cikin tentinsa ya kwantar da shi bisa shimfiɗa, sai Joshua ya kama aman jini. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Joseph kenan. Ya fara kuka domin bai taɓa ganin mahaifinsa a cikin irin wannan halin ba. Cikin ƙarfin hali Joshua ya yi wa Joseph nuni da wata ƙaramar jar akwatin ƙarfe. Cikin sauri ya ɗauko akwatin ya miƙa masa, shi kuwa sai ya karɓa hannunsa na kakkarwa, ya buɗe ya fiddo wata ƙaramar kwalba mai ɗauke da shuɗin ruwa a ciki. Nan da nan ya buɗe kwalbar ya sha ruwan ciki. Gama yin hakan ke da wuya, sai ya sa hannayensa biyu ya cire kibiyar da ke nutse a ƙirjinsa, ya yi jifa da ita. Faruwar hakan ke da wuya, raunin ƙirjin nasa ya ɓace ɓat. Sarki Joshua ya ɗaga ya dubi Joseph a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ina son ka matuƙa, amma ga shi ina ji ina gani dole na tafi na barka a cikin duniyar nan." Yayin da Yarima Joseph ya yi wannan batu, sai hankali sai ya dugunzuma, ya rungume mahaifinsa a ƙirjinsa yana mai cewa, "Ya kai abbana, wace irin magana haka kake yi, alhalin ga ka a raye, kuma ciwon ma da ka ji gashi ya warke?" Sarki Joshua ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ai wannan ciwon bai warke ba, na dai samu sauƙi ne, amma sauƙin na iya kwana 3 ne kacal. Ka yi sani cewa wannan kibiya wacce Gimbiya Amrita ta caka mini na ɗauke da wani irin dafi wanda ba shi da magani a duk faɗin duniyar nan. Duk wani mutum da irin wannan dafin ya shiga jikinsa baya ƙara sama da kwana 3 a raye. Ka yi sani cewa kai ma ka sa wa Sarki Shawal irin wannan dafin a sakamakon caka masa wannan mashin wanda na baka tun kafin mu baro gida. Ko shakka babu, nan da kwana 3 ni da Sarki Shawal duk za mu mutu. Abin da nake so da kai shine, duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari ka kashe Gimbiya Amrita a wannan yaƙin. In ba haka kuwa, har abada ba za mu cika burinmu a kansu ba. Lallai ina so ka cika mini wannan burin kafin mutuwata." Ko da gama wannan jawabin, sai Yarima Joseph ya fashe da kuka, ya rungume Sarki Joseph yana mai cewa, "Na yi maka alƙawari, lallai ba za ka mutu ba sai ka ga mutuwar Gimbiya Amrita. In kuwa ban sami nasarar kashe ta ba, lallai za mu yi lagas ni da ita." Kashegari da sassafe aka buga tambarin fara yaƙi. Kowane ɓangare ya fito ya tsaya a tsakiyar filin daga. A lokacin ne aka zo da sarakunan biyu, kowanne bisa ɗauki. Kallo ɗaya mutum zai yi musu ya gane cewa ba su da cikakkiyar lafiya, domin kuwa da ƙyar suke iya buɗe idanuwansu da shaƙar numfashi sakamakon raɗaɗin dafin da ke yawo a cikin jininsu. Duk su biyun an ɗaga su ne sama yadda za su hango abin da ke faruwa a tsakiyar filin gabar. A yau dai yaƙin ya sauya salo, ba kamar jiya ba, domin kowa a yau ɗin an yi An yi yarjejeniya ne a kan cewa mutum biyu rak za su yi yaƙin, wanda duk ya yi nasara cikinsu jama'arsa ne suka ci yaƙin. Don haka ɓangaren da ba su yi nasara ba za su miƙa wuya cikin ruwan sanyi a kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Mutanen biyu da za su yi wannan gagarumin yaƙin ba wasu ba ne face Yarima Joseph da Gimbiya Amrita. Nan take su biyun suka fito tsakiyar fili suna huci da ƙunar rai da zumuɗi a fara kwafsawa. Kowannensu zuciyarsa cike take da mugun nufi da tunanin shammatar abokin gwaminsa don ya gaggauta kawar da shi. Nan fa aka sake buga gangar yaƙi. Ko da jin ƙarar gangar, sai su duka biyun suka zare makamansu a lokaci guda. Suka zaburi dawakansu suka afkawa juna. Suna haɗuwa aka fara karamniyar ƙarawa, ana baiwa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Sai suna yi a kan dokuna, sai da suka faɗo ƙasa suka ci gaba har tsawon sa'a 2, ɗayansu bai samu nasara ba. Da kansu suka tsaya suka yi cirko-cirko kamar zakaru suna haki. Daga can kuma sai suka ƙara kaurewa da masifaffen yaƙi cikin sabon salo. Salon kuwa shi ne suna tsalle da yin alkafura a sama. A haka ne kowannensu ya samu nasarar yankar kowa sau ɗai-ɗai. Shi dai Joshua ya yanki Amrita a cikinta na hagu, ita kuwa a damtsen hannunsa na dama. Amma saboda jarumtaka da juriya, sai kowannensu ya ci gaba da yaƙi tamkar wani abu bai same shi ba. Kuma suka zamo kamar a sannan ne ma suka fara yaƙin. Sai da suka shafe sa'a 3 a haka, ba a ƙara yi wa wani rauni ba. Faruwar hakan ta sa suka fusata, suka fara amfani da ƙarfin tsafi. Idan wannan ya zama zaki, sai wannan ya zama giwa. Idan wancan ya zama kura, sai wannan ya zama damisa. Haka dai suka yi ta yi har sai da suka juye zuwa siffofi 100 ba ɗaya. Daga nan kuma sai suka dinga matsawa juna wutar tsafi da kibiyoyin tsafi, amma duk a banza, babu wanda ya yi tasiri a kai. A taƙaice dai sai da suka shafe wasu sa'o'i 3 a haka, ƙarshe duk suka zube ƙasa sumammu. Cikin sauri aka kwashe su, aka tafi da su zuwa cikin tantin iyayensu. Sai da sanyin dare ya fara busawa sannan Yarima Joseph ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da ya buɗe idanunsa, sai ya ga Sarki Joshua zaune dab da shi yana ƙwalla. Joseph ya yunƙura da ƙyar ya miƙe zaune, shi kuwa Sarki Joshua sai ya miƙa masa sabuwar madarar shanu a cikin ƙoƙo wadda aka gauraya ta da zuma, ya ce ya sha. Ba tare da gardama komai ba, Yarima Joseph ya karɓi ƙoƙon ya kafa a bakinsa. Sai da ya sha ya ƙoshi sannan ya ajiye ƙoƙon. A sannan hankalinsa ya kai kan raunin da ke hannunsa, ya ga tuni an sa masa magani a jiki tamkar tsohon ciwo. Sarki Joshua ya sake matsawa kusa da shi, ya dafa kafaɗarsa, ya dube shi cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya kai ɗana, yanzu ga shi daren farko ya shiga ba tare da na ga cikar burina ba, kuma saura dare 2 kacal suka rage mini. Ina fatan cewa gobe za ka yi iyakar ƙoƙarinka ka ga bayan babbar maƙiyarmu, jaruma Amrita." Cikin ƙunar rai Joseph ya ce, "Haƙiƙa baba, gobe ne komai zai zo ƙarshe, ko da dai na ga bayanta ko kuma mu yi mutuwar kasko." Oho, yaya za a kwafsa? Shin wane ne yake da nasara a cikin wannan gumurzun? Ku biyo mu.
A nan za mu dakata muku da wannan ƙayataccen littafin naku mai suna
Kare jini biri jini. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka azurta mu. Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da masoya Annabi da mafificin alkhairi. Salamun alaika ya karimin mukarramu, ma'adin sirrillahi kanzu ilahi. Ya Ubangiji, muna tawassali da wannan salatin da muka yi wa Annabi. Allah ka ɗaukaka mana wannan tashar tamu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum, sai an ku.
Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai farin jini mai suna Kare Jini Biri Jini. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar tamu mai suna Gidan Littafi TV dot tuna baya 33 websites, ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawar kaɗawa, sannan kai mana liking, kai mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan kai mana sharing zuwa wasu Facebook da dai sauran social media. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka suka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. A can baya mun tsaya muku inda Yarima Joseph yake cewa cikin ƙunar rai, Joseph ya ce, "Haƙi baba, gobe za mu zo ƙarshen wannan gumurzun. Idan ban yi nasara a kanta ba, sai dai mu yi mutuwar kasko." Yayin da Sarki Joshua ya ji wannan batu, sai ya murmushi ya ce, "Da kyau ɗana, ai na san ba za ka bari na mutu da takaici ba." Kamar yadda wannan hira ta wakana tsakanin Sarki Joshua da ɗansa Yarima Joseph, haka al'amarin ya kasance tsakanin Gimbiya Amrita da mahaifinta Sarki Shabal, inda ta tabbatar masa da cewa lallai gobe ita ce za ta sami nasara a wannan yaƙin. Kwashe gari kuwa aka sake kwafsawa tsakanin Yarima Joseph da Gimbiya Amrita. Wannan karan na biyu kuwa ya yi tsamari ainin fiye da na farko, domin sai da aka shafe sa'a 9 ana gumurzu, kuma sai da kowannensu ya samu saran ɗan uwansa sau biyar, amma da sun farfaɗo sai su ƙara kaurewa da azababben yaƙi kamar faɗa da dage da dage. A ƙarshe kuwa aka yi kare jini biri jini, aka sake kwashe su sumammu. A ranar cikar kwana na uku ne aka sake yin wani azababben artabun tsakanin Gimbiya Amrita da Yarima Joseph. A wannan rana duk wanda ke tsaye a filin yaƙin ya ga naci da jarumtaka irin wacce bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Sai da aka kwana ana gumurzu, ɗayansu bai samu nasarar hallaka abokin gabarsa ba. Ai kuwa alfijir na ketowa, su Sarki Joshua da Sarki Shabal suka tuntsire ƙasa matattu a lokaci guda, kuma a daidai lokacin ne Amrita da Joseph suka ƙara tsananta gumurzunsu. Cikin shammace Joseph ya yi wani tsafi, sai gashi ƙasa tare da wani wawakeken rami ya bayyana a tsakaninsu da jaruma Amrita. Daga ɓangaren Amrita ke tsaye, sai ƙasar wajen Ta ci gaba da zabtarewa tana rubtawa ƙasa. Ba shiri Amrita ta kama gudu don ta bar wajen, amma sai ƙasar ta ci gaba da bin sawunta tana zabtarewa cikin tsananin gudu. Ma'ana ƙasar na son ta fisgo Amrita zuwa ƙarƙashin ramin mai tsananin zurfi da ƙarfin tsiya. Babu abin da Amrita ba ta yi ba a kan ta tsayar da wannan tsafin, amma ta kasa. Ko da Yarima Jarhas ya hango abin da ke faruwa ga Gimbiya Amrita, sai ya sakarwa dokinsa Raja linzami, ya zabure shi cikin matsanancin gudu. Sai gashi duk gudun ƙasar ya zamo a banza, domin tuni dokin Raja ya tsare mata ya cimma jaruma Amrita. Da zuwan dokin kusa da Amrita, sai ta daka tsalle ta haye kan dokin ta zauna a bayan Yarima Jarhas. Shi kuwa ya ci gaba da yi wa dokin ƙaimi har sai da suka ɓace a cikin daji, ya zamana ba a hango su ba face ƙurarsu. Ko da ganin ɓacewarsu, sai Yarima Joseph ya ruga kan gawar mahaifinsa Sarki Joshua, ya rungume shi ya fashe da kuka. A lokacin su ma mayaƙan birnin Hindu suka kewaye gawar Sarki Shabal suna koke-koke. Bisa dole dole dai aka tsaida wannan yaƙin, kowa ya haɗa nasa inasa aka nufi gida. Bayan Yarima Jarhas da Gimbiya Amrita sun yi nisa da barin dajin Raba Gardama, sai Jarhas ya tsaida dokinsa Raja, suka sauko ƙasa suka zauna bakin wani rafi suka yi zugum, kowannensu ya kama kuka da zubar da hawaye saboda sun san cewa Sarki Shabal ya mutu. Sai da sa'a guda ta shafe suna wannan kukan, sannan Amrita ta ɗago kai ta dubi Yarima Jarhas ta ce, "Ya kai masoyina, ina son ka gafarce ni bisa ƙiyayyar da na nuna maka tun muna yara. Ka sani cewa a halin yanzu ka ci zuciyata da yaƙi, domin kai kaɗai ne ka rage mai ƙaunata a duniya kamar yadda mahaifina. Na yi maka alƙawarin aure da zarar an gama bikin binne mahaifina." Yayin da Yarima Jarhas ya ji wannan batu, sai ya cika da tsananin farin ciki mara misaltuwa. Nan take ya rungume Amrita, duk su biyun suka fashe da kukan murna. Daga wannan lokacin soyayya mai zafi ta kulle tsakanin Yarima Jarhas da Gimbiya Amrita. Bayan an gama bikin binne gawar Sarki Shabal tsawon wata guda, sai aka shiga shirye-shiryen bikin ɗaurin auren Amrita da Yarima Jarhas. Ana cikin wannan hali ne labari ya riski Yarima Joseph cewa Gimbiya Amrita za ta auri wannan kyakkyawan saurayin wanda ya ceci rayuwarta a filin yaƙi sa'ad da ya yi tsafin nan na zaizayar ƙasa. Bisa mamaki, sai Yarima Joseph ya ji kishi ya shige shi, don haka sai ya fara tunanin hanyar da zai bi ya hallaka wannan saurayin wanda Amrita za ta aura ta hanyar sihiri ba tare da ya je birnin Hindu ba. Nan fa Joseph ya shiga tunani dare da rana, ya zamana ba shi da wani aiki sai bincike a cikin halwar tsafi. A ƙarshe sai ya gano cewa idan har yana son ya hallaka wannan saurayin, dole ne ya tsaface dokinsa Raja, ya zamana cewa dokin ne zai hallaka shi da kansa. Hanyar da za a bi a sami wannan nasara ita ce a tura wannan hatsabibin aljani wai shi Garmufa ya shiga cikin jikin dokin yayin da Jarhaz ya hau kansa, ya fita da gudu da shi ya jefa shi cikin rami mai zurfi. Ko da Joseph ya gama wannan tunanin, sai ransa ya yi fari, farin ciki ya lulluɓe shi. Nan take ya haɗa wani turaren tsafi ya kira aljani Garmufa. Kamar ƙiftawar ido Garmufa ya bayyana a gabansa. Duk da cewa yau ne ganinsa na biyu da aljani Garmufa, sai da ya razana jikinsa ya kama kyarma. Aljani Garmufa ya kasance gabjejen aljani mai tsananin girman gaske.
Masanan tarihi sun tabbatar da cewa ba a taɓa samun aljani mai girma da munin Garmufa ba a duniya. Yana da ƙaton kai wanda inda za a kifa shi a kan birnin Hindu da sai ya yi wa birnin rumfa. Girman ƙwayar idanunsa guda ɗaya ta fi ta ƙaton dutse. Idan kuwa ya wangame bakinsa zai iya haɗiye manyan jakuna guda 100 ba ɗaya a lokaci guda ya yi loma ɗaya da su. Garmufa ya bayyana yana mai ƙyaƙyata dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya tsuke bakinsa gami da murtuke fuska ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa ƙa'idar bautata a gare ka guda uku ne, uku ce, na yi ɗaya, saura biyu kacal. Buƙata ta farko, ka sa na ƙirƙiri girgizar ƙasa a filin yaƙi don mu hallaka jaruma Amrita, ba mu samu nasara ba. Yanzu wace buƙatar ce da kai ta biyu?" Cikin rawar jiki da rawar murya Yarima Joseph ya ce, "Ina son ka je ka shiga cikin jikin dokin wannan saurayin wanda zai auri Gimbiya Amrita a can birnin Hindu domin ka hallaka shi a ranar da ake bikin ɗaurin aurensu." Ko da jin haka sai aljani Garmufa ya sake bushewa da dariyar mugunta, sannan ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, haƙiƙa wannan karan ka yi tunani mai zurfi wanda dole ne mu samu nasara a kansa. Amma ga tambaya a gare ka, idan ka hallaka wannan saurayin, ita kuma Gimbiya Amrita me za ka yi da ita?" Joseph ya ce, "Za ka taimake mu min mu shiga har cikin birninmu mu ci su da yaƙi, na kama Amrita a matsayin baiwata, sannan mu shiga cikin gidan sarautarsu mu ɗebo dukiyar nan ta gumakan giwayen lu'u-lu'u mu dawo da su nan birninmu na Farisa domin na cika burin iyayena da kakannina. Ita kuwa Gimbiya Amrita zan sa a kulle ta cikin kurkuku, kullum ina ziyartar ta, ina gana mata azaba kala-kala har takaici ya kashe ta." Ko da gama wannan jawabin sai aljani Gamrufa ya bushe da dariya a karo na uku ya ce, "An gama ya shugabana, yanzu nan zan je na cika umarninka." Gama faɗin hakan ke da wuya, Garmufa ya rushe da matsananciyar dariya kamar ba zai daina ba. Daga can kuma sai ya ɓace ɓat kamar ɗaukewar ruwan sama. A can birnin Farisa kuwa, gaba ɗaya mutanen ƙasar sun wayi gari cikin tsananin farin ciki. Duk inda ka duba sai dai ka ga mutanen cikin hidima ana ta kaɗe-kaɗe da raye-raye saboda murnar cewa yau za a ɗaura auren Gimbiya Amrita da sarauniya Suda Yarima Jarhas. A ƙofar gidan sarautar birnin kuwa, ko ina ka duba baka ganin komai face kawunan bil'adama ana ta tafiyar da shagali. A wannan lokacin amarya na can gidan sarauta ana caɓa mata ado, shi kuwa ango Jarhas yana ƙofar filin fada tare da abokansa, an shirya musu gasar tseren doki saboda murnar wannan rana. Lokacin da aka fito da dawakan tsere, sai kowa ya je ya kama nasa dokin ya hau. Shi kuwa Jarhas ko da ya zo gaban Raja ya taɓa shi, sai Raja ya kama zulle-zulle da turjiya, yana nuna alamar cewa baya son ya hau shi. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Jarhas mamaki kenan, kuma ya ba shi haushi, domin Raja bai taɓa yi masa haka ba. Jarhas ya sake yunƙurawa ya kama dokin ya hau, ai kuwa sai Raja ya yi tutsu ya kayar da Jarhas a ƙasa, ya faɗo ƙasa tim. Al'amarin da ya sa mutane suka fashe da dariya kenan. Kunya ta kama Jarhas, ya zo gaban Raja ya tsaya yana idanunsa cike da ƙwalla ya ce, "Haba Raja, yanzu a irin wannan rana ta farin cikin rayuwata Za ka bani kunya a bainar taro haka, maimakon kai ma ka yi mini abin bajinta? Da me na rage ka a rayuwa? Shin bana kula da kai, lafiyarka ne da abincinka? Ko da ya zo nan a zancensa, sai ya ga hawaye na zubowa a idanun doki Raja. Al'amarin da ya matuƙar firgita shi kenan, ya ji duk tsigar jikinsa ta tashi. Tabbas ya ji a jikin shi cewa rayuwa baya ruwa baya tsami banza. Tabbas idan Jarhas bai hau kan Raja ba a yau an yi wannan gasa, duk ɗaukarsa ta baya ta rushe a kan sarkin masu tseren gudun doki na duniya. Don haka hawa Raja ya zama wajibi a gare shi. Ba tare da tsoron komai ba, sai Jarhas ya sake daka tsalle, ya haye doki Raja, ya sukwane shi. Ai kuwa sai sauran abokan gabar tashi suka rufa masa baya. Cikin daƙiƙa ɗayar doki Raja ya baiwa sauran dawakan ratar kamu 100. Sai gashi yana wani irin gudu na ban mamaki, irin wanda ba a taɓa gani ba, domin har tashi sama yake yana gudu a cikin iska, sai ka ce mai fuka-fukai. Ko da ganin haka, sai Jarhas ya fahimci cewa lallai akwai aikin aljani a cikin wannan al'amarin. Su kuwa jama'a 'yan kallo wannan gasa tuni sun wangame baki da ido, sun zama kamar gumaka saboda tsananin mamaki, ko motsi ba sa iya yi. A daidai wannan lokacin ne amarya ta fito daga cikin gida, ta sha ado, kuyangi na take mata baya. Ko da ta hango abin da ke faruwa, sai ta gane sharrin maƙiya ne. Nan take ta ƙwala ihu, ta runguma da gudu da nufin ta kai wa angonta ɗauki. Da yake na gaba ya gaba, na baya sai labari. Kafin ta je kusa da shi, kusa da inda abin ke faruwa, tuni doki Raja ya isa bakin wani dogon rami mai zurfin gaske da yake a can ƙololuwar sama. Raja ke a zababben gudun, kawai sai aka ga ya juya sama kamar katantanwa. Nan take Yarima Jarhas ya rikito daga kansa, ya faɗo cikin wannan ramin mai zurfi, ya karya wuya, ya zama na gawa. Shi kuwa doki Raja sai aka ga an sauko da shi ƙasa a hankali, an ajiye shi bisa turba. Dirar dokin Raja ke da wuya, sai aljani Garmufa ya fita daga jikin Raja yana mai ƙyaƙyata dariyar mugunta. Sannan ya buɗe fuka-fukansa, ya yi sama, ya lulaƙa a cikin gajimare, ya ɓace. Gaba ɗaya 'yan kallo sun ga duk wannan abun da ya faru. Ita kuwa Sarauniya Amrita, ko da ta ƙaraso bakin ramin a guje, ta hango gawar mijinta Jarhas a ciki, sai ta silale ƙasa sumammiya. Shi kuwa doki Raja sai ya ci gaba da kuka, shi ma ya je kansa cikin wannan rami ya hallaka. Gawarsa ta faɗa dab da ta mai gidansa. Sai da aka kwana 11 sannan hankalin Sarauniya Amrita ya dawo jikinta. Daga wannan rana ta yi alkawarin ba za ta sake yin soyayya ba, kuma komai rintsi sai ta ga bayan Sarki Joseph, kuma ta ci birnin Farisa da yaƙi. Burinta yana cika kuwa? Ku biyo mu a ci gaban wannan littafin namu. A can baya a nan za mu dakata muku da wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Kare Jini Biri Jini. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka samu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka azurta mu.
Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da masoya Annabi da mafificin alkhairi. Salamun alaika ya karimun mukarramu, ma'adin sirrin lahi, kanzu ilahi. Ya Ubangiji, muna tawassali da wannan salatin da muka yi wa Annabi. Allah ka ɗaukaka mana wannan tashar tamu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum, sai an ku.